Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan. Ruwan Jakara.
Ban san me yasa kika ce mu zo nan ba. Na ga ba ƙofar gidanku bane.
Eh wallahi baka da matsala. Akwai dalilin da yasa muka zo nan.
Allah ko?
Amma baka da matsala.
Masha Allah. Okay, to ya gari, ya kike?
Wallahi kalau kalau, lafiya ƙalau.
Ya su mama? Wallahi alhamdulillah. Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Goma.
Waye Goma? Malam, lafiya haka?
Lafiyar ce ta kawo haka. A ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana. Kai ka rasa inda za ka je ka baiwa furen naka ruwa sai a nan. To fa wannan ba tattausan fure bare irin wanda ka sani. Fure ne mai kaya wanda cinsa sai amala mai feshin wuta, kuma wannan amalan ba kowa bane illa ni, Goma.
Ok, na fahimta, irin ku ne wanda ake ta bada labari a gidan rediyo ko?
A gidan rediyo kace ko? To bari in tabbatar maka da dabbancin da 'yan gidan rediyon suke faɗa mutane na yi, ina daga ciki babu makawa. Ranka a fefe, bankare mun shi.
Sai
Ku kama mun shi mana.
Ni mana, kai ka sake ni. Malam, ya haka ne, lafiya?
Watan baya ma kake yi? To a ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana, kuma a yau ɗin nan da kake gani sai na aika ka inda ba a dawowa. Hasken annuri. Kai! Haba hasken annuri.
Kinga, ki daina ba shi haƙuri.
Kai, rufe mun baki.
Rabu da shi.
Karfe mun baki. Albarkacin ta ita ce kaɗai ta yi ma hijabi da mutuwa. Billahi allazi da yanzu zan aika ka inda ba a dawowa. Hasken annuri. Ke ce kaɗai kika ja ba zan kashe wannan mutumin ba. Amma a ƙa'ida da daga yanzu ba zai motsa daga nan gurin ba sai na kashe shi. Haba hasken annuri, me yasa kike wasa da rayuwata? Ki kawo wani mutum kawai ya shiga tsakiyar soyayya ta da ke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan ke ba sai na kashe shi yanzu ba sai an jima ba. Kai kuma idan na ƙara ganin ka, duk abin da ya faru da kai, kar kai kuka da kowa, ka kuka da kanka, saboda hasken annuri ta wuce ni kaɗai na da kake ji da gani akan ta babu abin da ba zan iya yi ba. Na rantse da girman Allah, don haka kiyaye hasken annuri. Ki daina kuka mana. Ku sallame shi ya tafi, kada ku ƙara ganin sa.
Ka ƙara zuwa nan, kaga ta goma ce wannan. Idan ya zuwa nan, Goma bai da mutunci, kashewa yake. Kaji?
Wani ya isa ka kyala wannan kayan ne wai.
Dale shi.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Goma, ka yi haƙuri. Ni wannan ba saurayina ba ne, ɗan makarantar mu ne. Yana ɗan ƙara min abubuwa ne da ban gane ba. Yakan zo yana ɗan ɗora min haka, in ban gane ba zan kira shi. Kuma Goma, kowa ya zo gurina kuma haka kuma haka, dan Allah.
Ba wannan ne ka ni ba, wai ki ce daman na kawo miki ita da yaran nan suka ƙwace. Gata.
Goma. Goma. Wallahi baran ƙara ba, Goma.
Ruwan Jakara.
Ruwan Jakara.
Kai matsala ne gaba ɗayanka.
Ruwan Jakara.
Sai ka koya min ɗorawa hawa sama ɗin nan.
In fa
Kuma na tambaye ka to laifi ne, oga?
To fa baka daina shan ƙwaya ba, wallahi tallahi za ka haukace. Gidan mahaukata kuma akwai guri. Ka dai sani ko?
Goma. Goma.
Ba ni istin nan.
Ka gagari birni. Ka gagari ƙauye.
Kai oga, gari komai fa ya tsaya fa, ina gaya ma ba fa wani labari fa.
A ba da
Wallahi tallahi ba wani labari, ba wani information da yake shigowa.
Ka bari ina nan ina shirya wasu abubuwa.
Lafiya ne, lafiya ne. Eh, duk gida ce, ajiye wannan abin, ajiye shi a gefe, ajiye shi. A lafiya dai goma. Goma sai dubu ta taru. Lamba ka ba dai yaro ba sai dai baban yaro.
Babu.
Allah ya ɗaga darajarka zuwa can sararin samaniya.
To amma fa duk sanda ka ƙare min irin wannan faɗowar, duk abin da ya faru da kai, kar kai kuka da ni.
Tuba nake.
Ka duro ta baya yanzu yadda na zare wukan nan da na ajiye ma ita a wuya fa.
Tuba nake.
Me ke tafa da kai?
Gomiya ce ta bara sako ta ce a kawo maka.
Ruwan Jakara.
Ina jin ka.
Amma ni saƙon kwata-kwata ban gane shi ba, ta ce rabi take yinka.
Rabi ba?
Rabi.
Kai me ka fahimta?
Abin da na fahimta da wannan kawai ba kai kaɗai ne a ranta ba ne.
Kai fa?
Ba kawai ƙarya take yi, ba san ka take ba, kawai ka sa in je in cire mata wani sassa daga cikin jikinta.
Bugaggen banza, bugaggen wofi. Duk ran da ka ƙara faɗar wani abu akan ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na aika ka kitabu. Wannan fa da kake gani akan ta kowa zan iya kashewa. Kai me ka fahimta? A tunaninku kenan. So abin da take nufi, gomar mata, gomiya sarautar mata, kai na rantse da Allah da kake gani hasken annuri ko ni kaɗai nake gaya mata wannan sunan duk duniya, hasken annuri. Duka inda ta ji an faɗe shi ta san ni ne, kuma ni ɗaya ne tak. A kanta wallahi zan iya cinnawa garin nan wuta, kowa ya ƙone duk. In gaya ma gaskiya. Saƙonta kuma abin da take nufi, ya kamata in wayar da ku, kada in bar ku a cikin duhu, ko ba haka ba ne? Dan na fuskanci gaba ɗayan ku ƙwaya ta riga ta gama lalata muku ƙwaƙwalwa, ba abin da kuka sani banda ku sha ku yi shashanci. Ka gane ba? So abin da gomiyar mata take nufi shine tana yi na rabi, ni kuma ina yin ta rabi. Idan ka tara me zai baka?
Guda ɗaya kenan.
Karatun haka yake.
Oga, ba haka ba ne ba wallahi.
Kai wannan ya haukace.
Wallahi ba haka ba ne ba.
To ya ne?
Da yarinya ta ce tana son ka rabi. Wanda ka manta Majanuni da Romeo suke ba da kyautar rayuwarsu baki Ce wai tana son rabi.
Ka gaba ɗaya. Na gaya ma ka riga ka ci kai, ka ci kai. Ina gaya ma yi shiru ka ji.
Wallahi ba ta son kawai oga.
Da wancan rabin da nawa rabin idan ka haɗa kai zai baka guda ɗaya cif kenan.
Abin da na fahimta.
Abin da take nufi kenan. Ka da Allah kai, lalle ya kamata in samu budurwar ƙauye ko gurguwa ce in haɗa ka da ita ku dinga soyayya.
Oga, soyayya me? Ni ga soyayya ta nan ina riƙewa. Ka ga mu wata soyayya ce.
Ka auri dula kenan. To ita za ta kashe ka har lahira. Kai! Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ni wannan gayan zai rena wa hankali. Na rantse da makagin malakul mauti, sai na aika da wannan kiyashin cikin kogonsa.
Haba goma. Kawai ƙyale mu da wannan guntun biredin, kawai mutum ya shi.
Kai ranka fefe, idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu.
Sa'ai ma goma. Sa'ai ma goma.
Goma, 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 ga goma, ga goma. Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara.
Zari. Ga wasu nan sun zo su karɓi iyaye.
Kayan aiki za a ba su?
Kayan aiki za a ba su kawai.
To, ba matsala.
Kawai ku yi ne. Goma, ka gagari birni, ka gagari ƙauye. Goma, goma, goma.
Kai fitsari. Wayan nan fa.
Sun zo kawai sarara suka zo yi fa goma.
Sararawa? Sararawa kamar yaya? An gaya maka na buɗe luna ne ko kuma Ahmad Musa? Kawai don mutane su zo su huta?
Allah wuci zuciyanka goma.
A yi haƙuri goma.
Kawai sun zo sun yi shawagi ne kawai suka
Kai! Sai mun baki. Ku ba ku san ƙalubalen da nake fuskanta da ma'aikata ba. Illegal nake fa. Amma ku gayyato min wancan, gobe ku kira wannan, gobe ku kira wannan. Yanzu wa'annan idan informers ne fa.
Ya haƙuri goma, ba za a sake ba.
Gaskiya ne oga.
Ya haƙuri, kuskure ya fita goma, ba za a sake.
To fa idan aka ci gaba tafiya a haka da matsala.
Gaskiya ne goma.
To kuma shikenan kowa ne abin yadda a guri na.
Gaskiya ne, ya haƙuri. Haka ba za ta sake faruwa ba, za a kiyaye.
To kada a ƙare mun irin wannan. Idan kuma a ƙara duk abin da na yi, kar kowa ya dawo juna gafara ta.
Kai.
Dalla gafara.
Ko mai magana, kuna magana ko?
Ka ji ka shaye Dalla ya
Ko mai magana? gafara.
Kore ba.
Kuwa da Allah.
In ban da goma ba sai na sassara shi ba.
Allah can kuwa.
Tabbas yallaɓai, Goma yana wannan harkan. To amma har yanzu ba mu da wata ƙwaƙwarar hujjar da za mu gabatar. Eh yallaɓai. To mun gode. Mun gode yallaɓai.
‘Yan mata, lafiya lau, ya kike? Ya gari? Ina zuwa haka? Gaskiya ne. To in ba za ki damu ba wana mu rage miki hanya.
Kawai daga rage min hanya in shiga mota a wuce da ni.
Ko dai ba za ta shiga baya ba ne ba?
Ha, to ai ka san ba kalar shiga baya ba ce. Abokina, ka yi haƙuri ka koma baya, ita ka bata gaba.
Ok, saboda ka samu budurwa shine ni za ka mai da ni baya?
A to ai na ga kai namiji ne dutse, kuma ita mace ce ko?
Ok, ni dutse ne.
A ƙwarai da gaske.
Shikenan ba matsala. Za mu haɗe.
Ranke daɗe, an sha kyau.
Allah ya sa dai ba zolaya ba ne.
Ba wani zolaya. Gashi har mun fara tafiya kuma ban tambaye ki sunanki ba.
Sunana Fatima, kuma ana ce min Tima, duka dai.
Ah, wow, suna mai daɗi. Da Allah in ba za ki damu ba, kafin na kai ki inda za ki je, za ki ɗan raka ni shopping.
To, amma dai gaskiya ba za ka ɗau lokaci ba.
Kai, har yanzu dai hankalinki bai kwanta ba ko? Kina tsoron kar a sace ki?
Ka san fa 'yan matan yanzu ba su da yadda. Tsoro ne da su.
Abinda nake so, abinda nake faɗa mata kenan. Abokina, ka san Ita kawai matsalar ta wai sata sata sata. Yanzu saboda Allah ka saci dan mutum sai ka ce wani zobe.
To ai ba wai haka ba ne, yanzu barin baka wani labari. Shekaran jiya ne fa. Kawai wani ya zo, don Allah samu wayanki, na yi bako a bakin titi, ban san inda yake ba, zan kira shi in na fita zan kira shi. Kawai na bashi, har yau ban gan shi ba. To kuma da ni ya tafi fa.
Da anya ba asiri ba ne?
To kawai to ka gani dole in ji tsoro. Da ni din ya ma ya samu kila gaba zai yi da ni.
Dai haka ne, to gaskiya kya ji tsoro. Saboda gaskiya an yi miki abin nan.
Ai turare na kenan.
Ai ku mata iyayen kwalliya.
To ya zami sai da kwalliya, in ba haka ba kuma.
Su hodoji nan, su jambaki, su Aishadu, ai ta ɗauka. Ita kuma wannan menene?
Powder ce.
Ke ita ma powder ce?
Angel.
Mata iyayen kwalliya. Makilin fa?
Shine zan duba. Close up. Dama shine makilin ɗina.
Mutumina, akwai matsala fa.
Me ya faru ne?
Wai baka ganin irin kayan da take ɗauka?
Kai, na gani, ka gani wannan za ta ci kuɗi da yawa.
₦1,000 ne kacal a cikin account.
Allah mutumina.
Wallahi.
Kakka damu kawai, akwai kuɗi, akwai ATM a jikina.
Okay, akwai?
Akwai ATM.
Eh, muna magana ki ɗauki duk abin da kike so. Ko menene shi a cikin nan wajen ki ɗauka. Ba ta da hankali.
Ai ka taro ruwan Jakara. Kai.
Ki ce kina ɗan shafa mayamaye da yawa haka ne?
To ya bawa zai yi.
A'a, ai normal ne ai, ta ɗauka ba komai.
Ga Vaseline ma. Ka san ina ɗan amfani da shi sometimes, ka san yanzu ana ɗan sanyi-sanyi. Yauwa, dama an mun aihuwa. Gobe suna.
Pampers?
Wallahi ya ta ce ta Ya ta ce ta aihu gobe suna.
To me zaki da shi?
Wallahi kuma dama kaga abin ya zo daidai tunda na riga na zo.
Eh, ya ba matsala, ki sa kawai, ki sa. Na'am, kika ce?
Wai za zan ɗan ƙara da wannan.
Wai a ƙara normal, kar ki damu. Na ce ba kar ki damu.
Ki zuba, ba wani matsala.
Eh, kika ce?
A'a, ban ce komai ba.
19,050 naira.
19,000?
Da ɗari da naira 50.
Har da naira 50?
Eh.
Mako.
Kun san ana ta irin wannan harkokin ba ku gaya mutum ba. Ba kuke jin tsoro ne.
Wani sabon jan wuya aka yi a nan baya da kake gani, ya yake da suna ko goma.
Wannan wasa yake yi, balaga ce take damun shi na rashin kunya. Za a sauke mu.
Mako. Mako.
Eh. Ta ce ke. A ki duba gafara da Allah je da Allah. Yake.
Kamar ya kama kai ma ka jawo
Allah tsaya daga nan, tsaya daga nan. Daga ina yake?
Nan bayan layi aka aike ni.
Ba yake.
Babata.
Waya da ke ki sai wani rawar ɗari sanyi yake ji ne. Kike ji na kina rawar ɗari.
Liddawo man ki zauna.
Zauna ana miki magana kenan.
Kina wani tsaye.
Kina ji na zan zayyana miki. Idan kika je wannan yaron da aka ce ko lamba 10 ne to ko 80 ne shi. Ki gaya mai ina da 90. In dai ina garin nan wallahi wallahi ba ƙara ganin shi ba a duniya. Dan na tura shi filin ɗaki. Ya gaya mishi matara zuma ko ce mishi ya dawo gari. In dai har na bayyana kowa baya yi. Kin ji ki tela mai fa ki zayyana mai dan na san dole za ku haɗu. Ido na idan shi in dai da ke to yi na tura shi filin parking. Kin san filin parking sata.
Gwaga tana mata ba wai 10 ake ce mai iya mata ga 80.
To ko 80 ne shi ko 80 akwai 90 a nan. Kin ji gafara sata. Akan wannan ya riƙe ta wannan fuffukan.
Kanka ne wala. Kake budurwar da kake
Ama ido na idon shi.
Hasken annuri ya haka na ganki a miliyan waye biyo ki?
Wani ne wai sunan shi Mako. Wai ya ce in gaya maka to in ma baka san ya shigo gari ba to ya shigo gari ka kiyaye komi.
Mataraji kenan.
A nan baya ya tare ni yanzu.
Kaga kaga karka damu. Ai goma ya taba shi kuma goma ai wuta ce. Duk wanda ya taba shi wallahi sai ta kona shi. A bisa wannan abun da ya miki na yi alkawari sai an yi gawa ɗai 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 har guda 10. Ni fa 10 ne na wuce 10 ma sau ɗaya. 10 ne ni sau 10. Me ya yi miki gaya mun kai tsaye karka damu kanka.
Na zo ina tafiya baban mu ta aike ni. Na shawo kwana kawai sai na gansu sai wani ya ce ga budur ga yarinyar goman nan. Shine sai ya ce in zo nan na zo shine ya sa ni na durƙusa ya ce min wai in gaya maka ya shigo gari wai sunan shi Mako.
Wai sa kika durƙusa gwiwarki a ƙarƙashin ƙasa kuma ina garin nan?